Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim. Babu kalma ɗaya da mutum zai roƙa da ita a cikin wannan ayar tun daga la tu'akhidna in nasina, sai Allah ce na ji na ansa, aw akhtana ya ce na ansa, wala tuhammilna ma la wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina, Allah zai ce kad fa'altu, na ji na zartar. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, zai ce kad fa'altu, wa'fu anna qad fa'altu, waghfir lana ma qad fa'altu, warhamna qad fa'altu, anta maulana fansurna alal qawmil kafirin, duk Allah zai ce kad fa'altu. An fahimta ko? Da haka sai manzon Allah ya sunnanta mana cewa waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshe daga amanar rasulu zuwa fansuna alal qawmil kafirin suna cikin zikiri na dare da ake son mutum ya rinka yi lokacin da zai kwanta barci. Har ya faɗa cikin wani hadisin, man qara al ayatayn fi lailatin kafatahu, mutumin da duk ya karanta wannan ayoyi guda biyu daga cikin ƙarshen suratul baqara a dare to sun ishe shi. Abinda ake nufi sun ishe shi tsaro, ko sun ishe shi a madadin sauran azkar da bai samu daman yi ba, kamar da waɗansu malamai suka faɗa. A taƙaice dai wannan yana cikin wato ainihin zikirai na dare kenan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.